Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya akan yaƙin da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila. Inda za ku ji cewa ƙasashen nan guda biyu ƙawaye na Iran, ƙasar Rasha da Koriya ta Arewa, shugabannin ƙasar wato Kim Jong-un da Putin sun fito sun nuna goyon bayan su ƙarara ba tare da shakku ba ga ƙasar Iran akan wannan yaƙi da ke faruwa. Haka zalika da zaɓar sabon shugaban addini na ƙasar da aka yi, ɗan gidan marigayi Ayatullahi Ali Khamenei, wato Mujtaba Khamenei, inda babu shakka wannan maganganu nasu ba za su yi wa Donald Trump daɗi ba, musamman ƙarara da suka nuna goyon bayansu ga wannan ƙasa. Kamar yadda muka sani dama ƙasashen nan guda biyu na Koriya ta Arewa da kuma Rasha ƙawaye ne aminai ga wannan ƙasa ta Iran. Ga cikakken rahoton. Ƙasashe guda biyu na North Korea, wato Koriya ta Arewa da ƙasar Rasha, sun fito ƙarara sun nuna goyon bayansu ga ƙasar Iran, musamman akan wannan hali da ake ciki na yaƙi da ƙasar ta Iran da waɗancan ƙasashe guda biyu, ƙasar Amurka da kuma Isra'ila. A halin da ake ciki, Putin shugaban ƙasar Rasha ya yi magana, haka zalika Kim Jong-un shugaban ƙasar Koriya ta Arewa ya yi magana. Yanzu bari mu kawo muku batutuwan nasu daki-daki, dalla-dalla. Da fari bari mu fara da Putin shugaban ƙasar Rasha, wanda ya fito ya taya ƙasar Iran ɗin murna na zaɓa sabon shugaban addinin Musulunci wanda zai maye gurbin wato Sayyid Ayatullahi Ali Khamenei mai rasuwa, wato Mujtaba Khamenei, inda ya ce tabbas wannan zaɓi da wato ƙasar ta Iran ta yana da yaƙinin Mujtaba zai ɗora akan inda mahaifinsa ya tsaya, kuma Mujtaba yana buƙatar ƙwarin gwiwa domin sauke nauyin da aka ɗora masa, musamman ma akan halin da ƙasar take ciki. Da ƙasar ta Rasha, shugaban ƙasar Putin ya bayyana goyon bayansa ga ƙasar Iran, inda babu shakka wannan goyon baya da aminantaka tsakanin ƙasar Iran da wannan ƙasa ta wato Rasha za ta ci gaba da tabbata. Wannan kalamai nasa za su ƙara tanzuro batun da ake yi na cewar dama a bayan fage Putin yana taimakawa ƙasar Iran, wanda babu wani wato batu da ya nuna hakan, sai dai zargi da ake yi. Wannan kalamai na Putin da ya nuna cewa wannan Mujtaba Khamenei zai ɗora inda mahaifinsa ya tsaya, kuma sannan ya ce Mujtaba Khamenei yana da yaƙinin zai haɗa kan al'ummar ƙasar Iran. Wannan kalamai nasa kalamai ne da za a iya kallon su da cewar ya tura su ne domin su zamanto ƙwarin gwiwa ga shi kansa Mujtaban da kuma ƙasar nan ta Iran, al'ummar baki ɗaya. Kuma kazalika kalaman nasa ba lallai su yi wa Donald Trump daɗi ba, shugaban ƙasar Amurka. Haka zalika a gefe guda shi ma shugaban ƙasar Koriya ta Arewa ya aike da nasa murnar na naɗa Mujtaba Khamenei a mazaunin sabon shugaban addini na ƙasar ta Iran, inda ya ce wato gwamnatin tasa tana goyon bayan zaɓin da mutanen ƙasar Iran suka yi kan zaɓar Mujtaba Khamenei, inda gwamnatin tasa ya ce tana goyon baya bisa zaɓin da Iran ta yi. Kuma sannan Pyongyang wato za ta ci gaba da nuna goyon bayanta ga ƙasar Iran da kuma wato ƙawance da aminantaka. Inda babu shakka saƙon nan na wato shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un shi ma babban ƙwarin gwiwa ne bisa goyon baya da ya fito ya nuna ga wannan ƙasa ta wato Iran, inda ya nuna cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da nuna goyon bayanta musamman ma ga ƙasar Iran akan wannan yanayi da ake ciki. Sannan kuma Kim Jong-un ya soki ƙasar nan ta wato Isra'ila da Amurka bisa abubuwan da suke na hare-hare zuwa kan ƙasar Iran. Duk da shi ma Putin ya soki al'amarin, inda ya kira shi da aggression, inda babu shakka wannan ya nuna waɗannan shugabanni guda biyu ƙawaye aminai na ƙasar Iran sun fito sun yi suka kan harin da ƙasar nan ta Amurka da Isra'ila suke kaiwa Iran. Haka zalika da kuma irin yadda aka zaɓi Mujtaba Khamenei a mazaunin wanda zai maye gurbin mahaifinsa. Sun fito sun taya murna, inda babu shakka Trump ba zai ji daɗin al'amarin ba, kuma zai zarge su kan wato Bawa wannan ƙasa gudunmawa. Sai dai a gefe guda da alkawarin da wannan ƙasa ta Isra'ila ta ɗauka na cewar wato duk wanda aka naɗa shi ma za su bibiye shi, za su kashe shi. Wannan wata magana ce da Netanyahu gwamnatin tasa ta yi, inda babu shakka al'amari ne da za a iya kallonsa da cewar kamar yadda yake ganin sun samu nasarar kashe Ayatullahi Ali Khamenei, haka yake ganin cewar duk wanda aka naɗa za su iya nasara a kansa. Wannan kuma ikon Allah ne. Kamar yadda muka sani cewa duk wani ɗan adam idan kwanakinsa suka zo a doron duniya suka ƙare, to fa ko wuni ɗaya ba zai ƙara ba balle sakan. Wanda babu shakka dai kamar yadda muka sani shi kansa Ayatullahi Ali Khamenei Allah ya sallada cewar zai yi shahada ne a wannan yaƙi, amma ba don haka ba babu yanda suka isa su yi da shi. Shekaru nawa aka ɗauka suna neman su kashe shin, amma ba su iya kashe shin ba sai da lokacinsa ya cika. A yanzu su gani suke sun raba shi da rayuwarsa ne, wato su ne silar mutuwarsa, kuma suna ganin su ne suka taƙaita rayuwarsa, alhalin kuma lokacinsa ne ya riga yi. Don haka sabon shugaban addinin da aka naɗa shi ma haka zai ƙari rayuwarsa. Duk abubuwan da Allah ya nufa sai ya cimma su, wallahi sai ya cimma, babu yanda suka isa su yi da shi. Don an kashe mahaifin Mujtaba ba haka yake nufin shi ma za su ga bayansa ba, sai dai idan Ubangiji ya ƙadarta haka. Kuma muna roƙon Allah ya ba shi kariya, kariyar da yanda mahaifinsa ya ɗau shekaru masu tarin yawa yana wahalar da mutanen nan, yana ba su wuta, Allah ya ba wa wannan sabon shugaban addini dama shi ma wajen ya yi ma fiye da mahaifin nasa. Domin abin da yanzu ake sa rai, kamar yadda Putin shugaban ƙasar Rasha ya ce yana sa ran zai yi tamkar mahaifinsa, to a yanzu ma ana fatan ya yi abin da yake fiye da na mahaifinsa. Duk da dai akwai buƙatar ya zage dantse, domin irin yadda mahaifinsa shi kaɗai a faɗin duniya yake ɗaga waɗannan mutane yatsa, to tabbas sai ya yi da gaske. Duk da dai roƙon Allah yake ya tabbatar da nasara ga wannan ƙasa ta Iran. A kullum so suke sai sun ga bayan wannan ƙasa ta Iran, kuma a kullum ƙara ƙarfi take, tana canza salo, kuma makaman da take samarwa a kullum fasaha su ƙaruwa take. Don ko wannan yaƙi da yake faruwa ba su taɓa tunanin Iran ta kai wannan gagarumin ƙarfi ba. To sai gashi yau an shiga kwana 12 da fara yaƙin nan wanda wato ake yi, kuma wai ƙasashe biyu masu ƙarfi a duniya suna yaƙar ƙasar Iran, suna so su kai ta ƙasa a wuni ɗaya, suka so su kai ta ƙasa, amma sai gashi Allah ya nuna masu ƙarfinsu ba komai ba ne. Allah ya ba Iran ƙarfin da take kare hari ita kaɗai, tana kuma mai da martani. Tabbas wannan abin tarihi ne da ba za a manta da shi ba. Allah ya ji kan Ayatullahi Ali Khamenei, Allah ya masa rahama. Waɗannan shugabanni na Iran, Allah ya ƙara masu ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara tsare Iran, ya ba ta nasara. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan, me za ku ce kan wannan?